Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin yadda dai dubbannin al'umma da kuma rikici tare da zanga-zanga ya barke a daidai lokacin da Husaina Aliyu ta dai ba da labarin irin halin da rundunar sojin ruwan ƙasar ta Najeriya ta jefa mijinta a ciki, yayin da kuma dubbannin al'umma suka tara zaune tsaye suke ci gaba da ƙara tura saƙo akan cewa ya zama dole a hukunta wannan koloniya MS Adamu. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda ƙaramin ministan tsaro na ƙasar ta Najeriya, wato Bello Matawalle, ya bayyana akan cewa tabbas ya ba da umarnin gaggawa domin gudanar da bincike da kuma gano asalin sahihan zancen. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ita ma da ta fitar da sanarwa akan cewa don Allah mutane su kwantar da hankalinsu, domin a yanzu haka dai ta ba da umarni a gudanar da binciken gaggawa nan take domin zaƙulo asalin sahihan zancen da ke faruwa da kuma yi wa Husaina adalci akan tsare mijin nata, wato Abbas Haruna Sima, da aka yi a. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin kuma dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment. Shin kuna ganin cewa tabbas hukuncin da aka ɗauka na tsare Abbas Haruna, mijin Husaina Aliyu, na tsawon shekara 6 a gidan soja, shin kuna ganin hakan ba adalci ba ne, ko kuma a kuna ganin laifinsa ne tun da ya karya doka? Duk da dai Husaina ta bayyana akan cewa sallah kawai ya je yi ranar Juma'a, ya dawo, mai gidansa ya masa magana, shi kuma ya ba da amsa, wanda hakan ne da yasa ake ci gaba da azabtar da shi har kawo wannan lokacin. Yayin da kuma a wasu bangarori da dama dubbannin al'umma na zargin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi akan irin wannan mugun azabtar da Abbas Siman da ake a gidan soja. Wasu na ganin cewa ba iya kawai din ya je sallah ba ne yasa ake masa wannan abun. Wasu na ganin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa kamata yi a ƙara sauraron ɗayan ɓangaren, tunda dai yanzu an ji labari daga ɗayan ɓangaren, sannan kuma gudanar da bincike mai zurfi, tunda da shi sojan da ya hukunta Abbas babban soja ne, komai ma zai iya faruwa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, tsare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta dai ba da umarnin gaggawa domin ci gaba da gudanar da bincike akan dai bayanan da matar Seaman Abbas ta shigar akan irin zalunci da aka yi wa mijin nata a kotu. Babban hafshin tsaron rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya, Christopher Musa. Babban hafshin tsaron Najeriya Christopher Musa ya bayar da umarni kan gudanar da bincike dangane da tsare Seaman Abbas Haruna da kuma bayyana sakamakon bincike ga jama'a. Yarkwatan tsaron Najeriya ta bayar da umarni kan a ƙaddamar da bincike dangane da tsare sojin ruwan nan na Najeriya Seaman Abbas Haruna, kamar yadda sanarwar da ta fitar ta bayyana. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka ga wani bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta inda aka ga matar Seaman Abbas tana zargin wani babban soja da tsare mijinta tsawon shekara 6. Yarkwatan tsaron Najeriya ta kula da wani bidiyo wanda ke yawo kan tsare wani sojan ruwa Seaman Abbas Haruna tsawon shekara 6. Kwatan tsaron Najeriya na son bayar da tabbaci ga jama'a kan cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da adalci, gaskiya da riƙon amana da kuma bin doka da oda. Tsarin kotun soja, duk da cewa ana takatsantsan, ana tabbatar da adalci da ba kowa dama bisa ka'idojin aikin soja da doka, kamar yadda sanarwar ta fitar. Haka kuma sanarwar ta kara da cewa tuni babban hafshan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya bayar da umarni kan gudanar da bincike kan lamarin da kuma bayyana sakamakon bincike ga lokacin al'umma. Alalin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne dai a ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara kira ga babban murya akan a gudanar da babban bincike, kuma kazalika a yi gaggawan hukunta wato MS Adamu a bisa irin wannan wulaƙanta addini da kuma yadda ya ba addini kunya a matsayinsa na musulmi, a ce cewa wanda ke ƙarƙashin ka ya je gudanar da sallah amma ya dawo ka gudanar masa da wannan mummunar aika-aika, inda dai dubbannin al'umma ke ci gaba da ƙara kira ga babban murya akan ayi gaggawan hukunta Seaman Adamu. Matukar idan ba aka fito fa, tabbas al'umma sun bayyana akan cewa tabbas za su tada zanga-zanga, kuma kazalika za su tada zaune tsaye akan cewa ya zama dole sai an fito an yi Husaina adalci akan MS Adamu. Haka zalika dai ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Bello Matawalle shi ma dai ya ba da umarni a gaggauta kaddamar da bincike kan tsare Seaman Abbas da MS Adamu ya yi tsawon shekara 6.
Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ba da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan zargin da ake yi wa wani ma'aikacin sojan ruwa Seaman Abbas Haruna yana tsare bisa zargin rashin adalci kusan shekaru 6 ana azabtar da shi. Matar Seaman Abbas yayin wata hira da ta yi da ita a wani gidan TV ta zargi hukumomin soji da laifin tsare mijinta a gidan yari na kusan shekaru 6. Da yake mayar da martani, Matawalle da wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin ta hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ahmad Dan Wudil ya jaddada cewa babu wani jami'in da za a yi masa wahala da rashin dacewa. Ya ce rundunar sojojinmu ana gina su ne akan ginshiƙin daraja da da'a da adalci. Babu wani jami'in da ke hidima ga wannan al'umma mai girma da za a yi masa walhalu da ba dole ba ko kuma a yi masa ba daidai ba. Za a yi cikakken bincike kan lamarin Seaman Abbas kuma za a tona gaskiya. Ina tabbatar wa jama'a cewa za a gudanar da wannan lamari da matuƙar muhimmanci kuma za a yi adalci. Mu ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da amincin sojojinmu da kuma kare haƙƙin kowane mutum a ƙarƙashin doka. Matawalle ya kuma jaddada cewa duk wani jami'in soja ba tare da la'akari da matsayinsa ba ya cancanci a yi masa adalci da mutunci. Ya ƙara da cewa za a kiyaye haƙƙin Seaman Abbas Haruna a duk lokacin da ake gudanar da bincike kuma za a magance duk wani saba ka'ida da aka yi cikin gaggawa da kuma yanke hukunci. Ma'aikata za ta ci gaba jajircewa wajen bin doka da oda tare da tabbatar da cewa babu wani jami'i ko farar hula da za a yi masa rashin adalci ko kuma jin zarafi ba tare da an ɗauki matakan da ya dace ba. A halin da ake ciki dai yanzu dai kafafen sada zumunta ne dai ta ko ta ina yake ci gaba da ƙara ɗaukan zafi akan a hukunta MS Adamu akan wannan mummunar aika-aika da ya aikata wa Seaman Abbas. Haka zalika dai dubbannin al'umma dai suna ci gaba da ƙara kira ga babban murya da a gaggawan hukunta shi Seaman Adamu, kuma haka zalika a fito da shi a midiya kamar yadda ita ma Husaina ta fito ta bayyana irin abubuwan da ya faru, da ya gaggawan kai shi kotu domin ɗaukar matakan da ya dace a kanta da kuma yi wa Seaman Adamu da kuma yi wa Abbas adalci. Game da Seaman Abbas Haruna, abin da kamar yadda mutane suke tsammani ba ne, kitsinsa babban kes ne a gidan soja wanda hukunci na ƙarshe ba lallai ya kasance mai daɗi ba, musamman in an same shi da laifi, amma yana iya samun afuwa daga wajen Allah. Abinda wannan ban Allah yake buƙata a yanzu shine lafiyarsa, kuma kazalika ci gaba da masa addu'a. Wannan kuma yana buƙatar gudunmawar lauyoyi domin su shigar da ƙara a kotunan soja domin a bashi damar zuwa asibiti da kuma ganin likita akai-akai. Wannan na buƙatar gaggawa domin ceto hankalinsa, wanda shine matakin farko na ceto rayuwarsa. Abu na gaba yana sake buƙatar lauyoyi su shiga maganar su bibiya su kuma tabbatar da an yi masa shari'a cikin gaggawa kamar yadda dokokin aikin soja suka tanadar, ko kuma a nemi masa afuwa a tuhumar da ake masa, wanda shi ma yana da ɗan wahala. Almuhim da gaskiya bawan Allah yana buƙatar taimako da gudunmawar lauyoyi domin dai kes yana gaban kotu marshal. Dole yanzu batu ne na lauyoyi, sai dai kuma in shugaban ƙasa ne kai tsaye zai ce ya yafe masa, wanda wannan ganin bantan wambai ne. Ha kuma yana buƙatar agajin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin Amnesty International da hukumomin kare 'yancin ɗan adam ta ƙasa National Human Rights domin ba shi agaji da kulawa a yayin wannan mawuyacin hali da yake ciki na tashin hankali. Abu na gaba shine iyalinsa tana matuƙar buƙatar taimako na wajen zama da kuma sana'a da za ta kula da 'ya'yansa, makarantarsu da cinsu da shansu da kuma sauran ɗawainiya da ta ƙunshi zuwa kotu da duba lafiyar mijinta akai-akai. A taƙaice dai, kamar yadda a bayaninta ta bayyana cewar tana sana'a, to lallai tana buƙatar ƙarfafa ta da jari mai ƙauri da kuma wajen zama domin samun nutsuwa. Galibi abin da ya shafi gidan soja abubuwa ne da bayar da karabitin mutane suke kallon abubuwa ne ba yadda karabatin al'umma suke kallon abin irin yadda yake ba ne. Da ƙarshe muna masa addu'ar Allah ya bashi mafita, ya yaye masa wannan tsanani da damuwa tashin hankali da yake ciki. Allah ya sa kuma abin da ya same shi ya zama kafara a gare shi. Don ba tabbas halin da Abbas yake ciki ba abin da yake buƙata ba ce kawai ɗaukacin al'umma da su ci gaba da taya shi da addu'a da har Allah ya fito da shi, domin fa tabbas iya an riga da an saurari iya na ɓangare guda ne, ba ji na ɗayan ɓangaren ba, domin dai ba san shi kuma MS Adamu ba san wani irin kalamai zai furta ba akan tsare Abbas har na tsawon shekara 6. Dole ne sai an saurari ɗayan ɓangaren kafin nan za a iya gane asalin zancen abubuwan da ke wakana.